Rai za ya faranta.
Katalla! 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 Kaga in za ka fito ka fito. Idan kuma ka yi harama, idan ba ka yi harama ba, ni zan yi gaba saboda ina da abin da zan yi idan na tafi.
Baba, wallahi na tafi, wallahi baba ka tafi, wallahi ba zan dinga jin kaurin talauci zan iya damu.
Fara.
Wallahi, wallahi na tafi, wallahi
Fara.
Ba za ka je ka lalace.
Wallahi tallahi na tafi. Wallahi ma in sai motar nan Honda da Civic, wallahi.
Wai Honda Civic, abin da ake cewa Honda Civic.
Ha? Ai wallahi na sai Civic.
Ka challa, kar ka yi tafiyan nan. Idan ka yi tafiyan nan ba tare da tsina ba, ba abin da zaka tarar da ka ɓacin rai sai tashi hankali da mummunan aƙiba da zaka samu. Ka ji na gaya maka.
To baba, ai an samu nasara rabi yanzu. Tunda an kwararo tawa daga gida.
Me?
To kai ma sai ka cika umarninka makaho ya waiga. Ka kwarara masa tasa mu ɗauki hanya mu fara tafiya.
Haka ne.
Idan za ka iya masa albarka.
Na gode.
In ba kai kuma tawa ma ta isa sai mu raba ta gida biyu.
Albarkar da iyayenka suka sa ma mu datsa ta bi ka ɗau rabi ka bar rabi.
Saboda haka idan ka kwarara masa albarka, kai ne fa da riba. Dan idan tafiya ta yi daɗi, kar a je a samu abin alheri. Ka zo ka ce a raba da kai. Dan fa ni na ji a jikina za mu samu manyan kuɗaɗe a wannan tafiya.
Madi.
Na'am?
Ƙarya kake yi.
Me za ka mun ne ka matso kusa da ni?
Babana ne baya yi.
Ba abin da zan maka, amma ka sani tun da kwaɗe yaron nan ya zama abokinka ka lalata mun shi. Muna zuwa gona da shi yi mun noma baya gajiya. Muna zuwa isa sabe, muna zuwa ɗebo ruwa. Daga yanzu duk tafiya da zamu yi, daga na ce riƙe mun goron ruwa zamu tafi, ya dinga kunci ki ne na ɓaci rai. Abin da kai mun ka kyauta kenan? Eh.
Ka ji baba ko? Kai da hanyoyin da zaka faɗi harka ta wahala da mugun alkaba'i baba a bakinka ake ji, sai kake lallai sai ka kulla zumunci tsakanin nina da talauci a rasa wanda zai taimaki wani, ni ko kai.
Ka sani ni kake haka?
Na faɗa.
Ni?
Yanzu Madi, in ba zai samun albarka ba, tunda mahaifinka ya sa maka taka, raba ta bi ka ban rabi ka ɗau rabi mu kama hanya mu tafi.
Ka talla kar ku tafi, kar ku tafi, kar ku tafi. To amma tun da haka ne, ni ma zan sai tsine maka, sai ku ruba tsiniwan gida biyu, kowa ya ɗauki rabi.
A haka ne?
Ƙwarai kuwa.
To ai kenan.
Haka za ku ce?
Eh mana.
Ka talla! Za ka mutu ɓacin rai. Ka talla!
Sai wata rana baba na barka, sai wata rana nai ma ban kwana. Ni da kai a yau mi baran baran ban kwana.
Wata rana mun tafi kenan.
Ban kwana. Ina ganewa, wallahi wallahi bari ga ma Madi. In Allah ya taimaka, kaga zan sai gwangwari, zan sai dindimari, in samu shorido biredi mai kyau zan kariya.
An tsaya ne.
Ya?
Wai.
Wa? Wa wai?
Kana nufin wai zan yi tsine ma ɗin?
Babana? Kai! Bari in gaya ma. Babana da kake ganin shi Malam Badamasi ba jahili ba ne. Gogaggen shahararren malami ne, don yanzu in takaita maka zance ma yanzu haka ya ɗaura alwala iya nan ya yi raka'a biyu da zungureren carbinsa iya ja, iya cewa Allah kuma arzuƙuni ɗana fil makalifatul dawowa gida lafiya garo da arziki ba tare da ɓata lokaci ba.
To, Allah ya sa hakan ce take faruwa ɗin yadda ka faɗa. Amma idan ma an tsine ɗin, ina ganin ita albarka ce ta kowa, tsinuwa kuma sai mai ita.
Kamar yaya? Wallahi ita ma tsinuwa ta kowa ce.
A?
Ai duk abin da aka yi raba daidai, to komai ya zo haka yake.
To ai shi Ubangiji ya fi rabon abin alheri.
Haka ne.
Baya ɗora wa bawa abin da ba zan iya ba.
In kaga sharri ya ce daga kai ne, alheri daga gare
To ka gani na samo alheri daga ni.
Eh, ni ma na samu alherin daga kai.
A?
Kaga tun daga nan kar mu zo muna kukan ɗan kwikwiyo. Tun daga nan abun nan namu mu yi shi rai kantu, in Allah ya kawo babban rabo Mu ma sai dai ka ji mu a lokal gwalmel.
Idan kuma Allah ya kawo babban rabo a gare ni, magana ta ƙare. Idan kuma Allah ya sa ka zama shirin shuɗi kuma shikenan mu je.
Ka ji ɗan iska kaucan alƙali ko? Bai bai sarki. Qur'ani mu samu mota gangariya daga nan sai gidan maman Ada. Direba ka dinga yi hankali irin wannan sai ka sa mutane goshin su ya haɗa jini da majina. Haba.
A nan za ku sauka ko?
A nan za mu sauka fa, a nan wajen.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Ɗan uwa, ya na kana ta godiya Allah, me ya faru?
Ai ni tun da nake a duniya wannan zaman ne a motar nan a tashin hankali nake wallahi.
Yaƙi aka yi a garinku?
Me ya faru?
Ga ka kuma da surutun tsiya. Ko ba magana kai ba ka buɗe bakinka, wallahi gani nake kaman an cosa kaina cikin matsayi. Wallahi tun da nake ban taɓa jin baki mai wari irin na gayin nan wallahi.
Kai
Ka gaya mana magana.
Ka isa ka gaya mana magana, mu za gaya magana.
Za mu ci kai.
Banza, kai ka gaya mana magana. Dan iskar ƙarya a marabar hunkuyi na zubar da mata sun ba kuma wallahi zai
In ka isa ka fito daga motar nan.
In ba fasa gilas ɗin nan ba Allah.
Kai yaro!
Da na nuna shi sun fi su 60. Ya.
Sai suna da yawa.
An faɗa muku ko akwai abin da za ku.
A'a, me za a yi? Ai mun ɗauka girman iyakai ne. Ashe haka ake tun daga sama har ƙasa.
Wallahi ji cikinsa yadda ka san tankin Yamaha. Dar uba.
Ya haka yi ne.
Shiga mota mu koma, kana bata mana lokaci.
Na ɗauka girman iyakai ne.
Ko kuma in kun isa ku zo ƙauyen ƙwaya ku same mu, dan ba zai yi da yamman nan, ku zo ku mu haɗe wurin.
Dambe.
Same su, eh, hau mota mu tafi.
Wallahi wannan umburtai isan cewar ɗan nan ne sai sun haɗa kai sun taimaka a ƙasa.
Sunan wata aljana.
Wai ita.
Sumbuka.
Wa?
Sumbuka.
Dar uba. Wallahi yadda ka san.
Direba, je ka ba su kayan su ware.
Direba ɗauko mana jakan kuɗin
Goma gaba na ma za mu ɗauka. Ai kamar amarya kamar ƙawayenta, ka je ɗan ka nemi yan uwanka.
Dan iska ji kansa yadda ka san dutsen zuba.
Direba.
Kansa yadda ka san zuba.
Direba. Ku zo da kayan su dan Allah, su ware wa'annan tsamaye.
Kayan mu.
Kayan mu.
Dan mai cin ka
Kai ko da ku yi
Ayya!
Jimana, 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 jimana. Wai ka talla. Da gaske ne bakina yana wari ne?
Me yasa duk lokacin da kake magana baka taba tambaya ta meye dalilin da nake kau da kai ba sai yanzu? Da sai ka tambayi na cikin motar.
To shi wannan daga baki ne ko daga ciki ne?
Tambayi kanka.
Kana ji na?
Eh.
Ni fa kai. Wayo gajiya.
Me za mu yi?
A, bari in ɗan huta. Bari in ɗan huta. Wai. Wace sana'a za mu yi ne? Kaga dai nan gaba kaɗan sai kuma ringin.
Shi wanda ya ƙirƙiro tafiya ai shi yake ƙirƙiro sana'a. Kai. Mutumina na gaji. To ni dai a taƙaice ma wallahi tallahi guzuri na ya ƙare dan naira ta 2,500 suka rage.
Ni kuma 3,200.
Shikenan. Sai a haɗa su a yi maja.
To wace sana'a za mu yi wacce za ta kawo mana 50,000 nan da wata ɗaya?
To mu samu gangariyar gona mu shuka kuɗin mun kuɗin su fito sai mu dinga tsitsigewa.
To.
Tsohon ɓarawo. Ai sai dai in mu faki ido mu tafi gidan 'yan caca ko gidan 'yan karta. Mu buga mu lale.
Mu cira, mu cake, mu saki, mu dire kuɗaɗen su fito.
Gama kuma da wanda hannunsa bai faɗa ba fa.
Sai reshe juye da mujiya.
Kamar ya?
Ka ba kanka ansa.
Kuɗi fa suna wahalar samuwa. Yanzu wani yana can a kwance, idan ya zauna sai dai kawai ya ɗauka ya duba ya ga an ce miliyan 10 ta shigo akawun ɗinsa, miliyan 5, ba ma kamar miliyan 10. Wannan lamari yana bani mamaki.
Yo, gashi a radiyo kana ji ana faɗa a birnin tarayya da shari'a biyo baya kama kai ka ji ana maganar shari'a ka kasa kuɓucewa a hannun jami'an tsaro masu bincike.
To, duk wayannan kuma ba an kama su ba.
A Eh.
Kai kana yake yi wa ƙazafi.
Haka ne.
To yanzu babban abin da yake damuna, wanda kullum sai na yi tunaninsa, a ce yau mu waye gari miƙe muna cikin tafiya tsinci miliyan 10.
Goma?
Kan bala'i.
Da Buhari ya da bayana.
Miliyan 10, mai suna miliyan 10.
Shi ne na ce da Buhari ya da bayana.
Da an ga bushasha. Na yi gida da babban ƙofa, na saka tagogi manya-manya masu gilashi, bahon wanka, in saka tiles, in saka kujeru ɗirka-ɗirka, in saka shokin, ƙadangaru duk su musu mutu.
In mala'ika ya zo ka gaya mai da shokin a gurin.
Kuma babban abin da zai baka mamaki.